Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Hutu ina gwagwarmaya alkiyama. Allah ya ce iza waqatul waqi'a laysa li waqatiha kadiba khafidatur rafi'a. Haka Allah ya ce, ko ba kai ce ba? Ice idan mai abkuwa ta abkuwa Annabi Muhammadu, wallahi ba mai ƙaryata ta ita ran alkiyama, duk taurin kanka. Sai ce amma tana ɗaga wani fa ta ƙasƙantar da wani. Ana gwagwarmaya da bala'i, wani na kusa da Allah a ino al'arshi yana kallon yadda ake, shi ba ruwansa. Duk da wannan abun da za a shiga. Haka ba annabi zai ture mayafi ya ta ibada, in yi tsaya a tsaye na sallah. Aisha ta ce wallahi in na kafarsa nan haka sai in ji tana yamyam saboda taruwar jini. Sai da Allah ya ce baha ma anzalna alaikal qur'ani litashqa. Da abu mu saukan ma da qur'ani dan ka kuntata kanka ba, ka sauƙaƙa. Allah da kansa ba da ake ibada ice da manzo Allah dan sassauta. Ka san ko tafiya te tafiya, duk lokacin gaba ɗaya an bai Allah shi. To dan Allah kai ya za ka zo ka zauna kawai sai dai kai ta faɗa ɗan uwanka musulmi, haka aka ce kai ba, haka aka ce kai ba. Ka zama mai afuwa, ka zama mai yafiya. In ɗan uwanka musulmi yana abu ka yafe masa. Amma kaga makoci da makoci ba a shiri, a gida ɗaya kaga ɗan uwa da ɗan uwa wai ba sa shiri. Kai haka addinin Allah yake? Ai ba haka addinin Allah yake ba. Tilar dole sai ka zama abin da Allah ya ce kai kai, kar kai tunanin to in za ka daka ta kowa, ai kowa ma ba za ka yi magana da shi ba. Amma in ka bi abin da Allah ya ce sai ka zauna lafiya. Ya saba ma to yafe masa. Kullum a saban Allah muke, kullum a yafewa yake. Waye zai ce baya saban Allah? Ai babu shi.
Kuna ci gaba da sauraron wannan karatu wanda yake zuwar muku ne daga bakin Sheikh Ubali Yahaya Adakawa. A ci gaba da sauraro lafiya.
Ka zama wanda za ka zauna da 'yan uwanka lafiya. Mako yanzu na ce in ka ɗauki halayen annabi girma za ka yi. Najadu da ake cewa Najadu, mutanen Najadu, Abu Lahabin da Ummu Jamila ake ce mata Ummi Qabiha. Ita Ummu Jamila mata Abu Lahabin ce wannan Allah ya tsine mana ta bari daɗin nan. ‘Ya'yansu guda biyu, Utuba da Utaiba, suna auren ‘ya'yan Annabi Muhammadu kafin zuwan addinin Musulunci, Ruqayya da Zainab. Annabi ya ɗauka ya bai ɗan ɗan uwansa da Abu Lahabin da anna Allah ya tsine masa da baban ma'aiki, babansu ɗaya, sai ya haɗa zumunci. Ƙur'ani ya zo wa anzir ashiratikal aqrabin, sai ya tara dangi ya ce to Allah ya ce dangi na in muku wa'azi in kiran ku. Abu Lahab ya ce to ai mu iyayenka ne, ka je ka ga ya Allah a iyayenka zai aiko ba dan zai aiko ba, dan abin ya fi tafiya. Ma ya aiko ɗa ya haɗa mu faɗa da kai. Ce to ai Allah haka yake zaɓa yake, wannan yake so yake aikowa, shi ba a sa shi ba a hana shi, kuma duk abin da Allah ya daidai yayi shi ba zaɓi yake ba shi ba. Ɗanka in yi ce ka bi shi, in ka ƙi sai halakar da kai, ba ruwansa. Kai ɗan aka ce ka bi uba ka ƙi, ba ruwan Allah sai dar. Annabi Nuhu Kan'ana da ya ƙi binsa, Allah sai ya ce mar kar ka kuma tunanin ɗanka ne wannan, mun cire shi daga ahalinka, kai annabi ne shi kafiri ne. Haka ce ta faru. Annabi Ludu matarsa ta koma kai labari, annabi ɗanta annabi ne ma, ta koma Jibril ijim Allah ce ya za ka tsaya da matar ta zama irin su kafira hantsila, har ita aka ɗaga ƙasa aka kifar da ita. Ba ruwan Allah, in baka bi shi ba ba ruwansa da kai, in ko ka bi shi to kai nasa ne. Najidu ɗin nan Abu Lahabin da Ummu Jamila suka shiga suka rinka ai wannan ɗan namu yana nan faɗa ike da iyayensa, ya ce dole sai an bi Allahnsa, duk girman ka ya ma wa'azi, ya ce ma kaza, ya ce ma kaza, in kuka bari ya zo garin nan duk sai ya lalata muku mutanen garin nan, baya ganin manya da daraja. Haka ta rinka watsa wannan magana ita Ummu Jamila. Mutanen suka ce to abin da za a yi kan ma annabin nan izo garin nan mu tara duwatsun jifansa, can dutse, nan dutse, nan dutse, can dutse, can duk aka tattara, ran annabi ya biyo a jefe shi. Akwai wata babba a cikin garin Najadu, ta je gidan gona ta ɗebo kayayyakin aba fawakiha iri-iri, abubuwan marmari, ta tara him, sai ta kasa ɗaura aka.
In ta ɗaga sai ta ji da nauyi, sai ta ce to ba ni zo kama. Sai ga abokin ɗanta nan ya to ya hango ta, yana towa da ya hango ta ta tsaya ta iga alama kaya ne a gabanta, kawai sai ya faɗa cikin ciyawa, iduka kawai bota hanya ya gudu. Wani ma ito shi ma ya ganta ya gudu, ɗayan ma izo sai ya kama ɗingishi. Sai ga wani balarabe yana ƙyalli ina sheƙi ya taho fari tas, shi ne manzo Allah. Ya zo zai shi, ta ce samari kaman kayan nan, sai ce to baba. Sai ya zo sai ya ɗaga ya ce kai dattijuwa akwai nauyi, ni ko kin ga matashi ne, mu je in kai miki. Ta ce a da nisa, ya ce ba komai na kai, ai lada zan samu. Shi kansa fa annabi lada ne shi kansa, kuma ike neman lada. To kaga in kai koyi da shi kai ma samu za ka yi ai. Wallahi sai ya ɗauka sai ya ɗora a nan, yana ɗora Allah ya ce Jibril sauri ka karɓi kayan kafaɗar annabi Muhammad. Tsohuwa kawai sai ta ga kaya ba a riƙe ba, annabi yana tafiya kayan suna bin sa, Jibril ne ya riƙe. Ta ce to yaro za su faɗi fa? Sai ce ha ai ba za su faɗi ba, a riƙe suke. To ta ga shi dai bai sa hannu ya riƙe ba, kuma ita kayanta ta ga alamar faɗuwa za su. Sai da aka je ice to dattijuwa in na zo dama ki ce in dama, in na zo hagu ki ce hagu har mu je. Suna tafiya ta ga yar tafiyar da aka yi karama ce, sai ga sa a ƙofar gidan. Ice ina za a yi? Ta ce a ko da ma ka san gidan. Ice to ga mu dai mun zo, ina ne nan ne? Ta ce ai nan ne. Jibril ya ajiye kaya a ƙasa. Ta ce to yaka, ta danko kayan ta bashi. Ice a'a dan Allah aka yi miki. Ta ce waye Allah? Ya ce wannan ya tsaye da sama ba matokare, ba ta lotso ba, ba ta karkace, ba ta canja ba, inda take haka take. Sai ta ce to ba in baka nasiha, na ga za ka shiga wannan garin na Maka, akwai wani yaro dan wajen Abdullahi yana nan mara kirki, wai shi fa take faɗi. An ce baya ganin manya da girma, baya girma darajar, baya kaza baya kaza, kakkai abotaka da shi, kaga irin ku irin ku ake ƙauna. Kaga in kai abotaka da shi ba zai kama mana wannan kayan ba, da ya gani ma gudu zai, yana ta murmushinsa shi dai, ka san baya ɓata rai, ya san bata sani ba ai. Da ta gama sai ce ya dattijuwa ana Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi, ai ni ne wannan annabin da ake faɗa. Ta ce kai ne? Eh. To kaga duwatsun nan? Eh, duk dan kai aka tattara duwatsun nan, wayan ka zo a jefe ka. A ƙarshe me ya ce? Sai ce to kin gani dai ba haka nake ba yanda aka faɗa. Ta ce wallahi haka ne, bujuro min da addininka, wallahi halinka ya sa an karɓa addininka, su ma mutanen garin da su zan haka halinka ike sai sun bi ka. To yasa an kaɗo halayen annabi ango kuma girma za ka yi. Kowane makoci ka bashi darajarsa da girmansa daidai gwargwadon wannan Allah ya ce ka bashi. Amma da ka zama butsararre mara kunya da ka to sai a yi ta zagin ka, sai ya zama duk albarka ka ta lalace. Kaga idan mun duba za mu ga cewa annabi alaihi salatu wasalam dama shi gol ne a cikin halitta, shi ake koyi da shi. To a nan za a kwana. Na ce zan magana kan Umar, babu lokaci, amma zan faɗi kalma guda ɗaya. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu gwarzon sabon annabi ne. Lokacin da Allah ya aiko annabi, Sayyidina Umar bai hana annabi kiransa zuwa addinin Allah ba, shi ko bai shiga addinin Allah ba. A gabansa sai da addini shekara 6, duk wata batarnaka da ake da su a Bajal yana kallo, shi bai ce ai ba, bai ce ka ai ba, bai shiga ba, bai hana na ciki ba. Kullum dai ana kama labari, ai annabi ya samu mutane kaza, yau ma ya samu kaza, kullum abin da ake faɗa kenan. To akwai Binta Kaɗaf, ƙanwarsa ce shi Umar. Akwai mijinta Abdullahi. Kawai sai ya karɓi addinin musulunci a gun manzo Allah. Ije ya same ta ice binta wallahi annabin nan gaskiya ne da shi, saboda shi in ya faɗa abu yana faɗar sakamako. Su wa'annan sun faɗi Lata da Uzza da Hubal ba sakamako a ciki, ba su da komai. Wannan ko ya ce hatta kabarin an sa ka akwai sakamakon da za a baka. Me kaji ya ce? Ya ce za a zo a naɗe mutum, in mutum ya mutu za a wanke shi, in an wanke shi za a sa likafani, Sannan an sa man likafani, za a je a yi haƙa. In an yi haƙa za a binne shi. In an binne shi, mala'iku za su zo su tambaye shi. In ya ba da amsa zai kwanciya mai daɗi a busa kabarinsa. Duk daular duniya an haɗa ba za ta kai kabarinka ba, mutuƙar ka ba Allah ɗin. Dan manzo Allah ce duk wannan daji da ake kai mutum idai na ba ku tsoro. Wallahi da an sa ka kabari abin da za ka yi tsoro tashin alkiyama. Kamar na duniya ne yana hango kabari da wahala. To ana sa ka kabarin kuma tsoron kabari ya fita, sai ka hango tashin alkiyama, kai ta roƙon Allah ka tashi alkiyama ibaka a nan kabarin. To kuma da an tashi alkiyama abin da kake tsoro tsayuwa gaban Allah ya fi komai bala'i. Ka zo ga ka ga Allah, ice da me ka zo min kai kuma. In kana da aikin annabi 70 sai ka ji tsoron Allah ya tambaye ka da me ka zo mas. To kaji ike gaya mata, ike gaya mata, sai ya ɗarsu a gunta ta ce ita ma ya bata addini, ibata. To sai na Umar ana nan ana nan ana nan, rannan kawai sai aka zo aka ce ma ai Umar wannan annabin ya gagari maka gaba ɗaya. Sai ce wallahi bai gagare ta ba, ko ni ɗaya na isa in tashi wannan addinin. Sai wani ce to amma ka san za ka iya tashin addinin, kana kallo ya fara tura mutanensa ƙauyuka, an fara shiga ƙauyukan nan, ƙauyukan nan Laraba nan suna da naci, in sun karɓa abin shigowa za su yi yaƙi na cikin gari su ƙwace garin su bashi. Haka ne ya sai ce to yau na gama da addinin da ya zo da shi. Hankalinsa itashi, ya ɗauki ingarman dokinsa isa kaya na yaƙi sai da na Umar. Kawai sai zara takobinsa tsirara, ya riƙe garkuwa, ya shiga, ya fito. Yana gudu yana gudu sai ga Habbabu ibn Arti. Ya Umar ina za ka? Ce wallahi zan je gidan Abdullahi bin Arqam, na ji an ce annan suke wannan addini, daga yau an daina addinin. Sai ce to kashe wutar gidanka mana, sannan ka je ka kashe wutar wani gidan. Sai ce kamar yaya? Sai ce ƙanwarka wacce kuke tare da ita ai musulma ce, kuma a gidanku ake addinin, ka je ka fara hana gidanku sannan ka je ka hana shi. Sai kwana da doki sai gidan. Tana zaune a bakin gado gata ga mijinta yana karanta mata suratul Taha. Sai suka ji gudun Umar ya shallake kai, yana zuwa da kitifaniyar suka yi ciki gaba ɗaya. Sai ta buɗe ƙarƙashin gado ta ce da ɗan mijinta su shiga nan shiga nan. Sai ya shiga ta saki, sai ta zauna da fata a jiki akwai tsaha a jiki. Yana shiga ce ina binta, ce gani, ce ke na ji an ce addinin wannan mutumin kin shiga. Ta ce wallahi na shiga, ai ya fi ku gaskiya ne, ban taɓa ganin annabi irin wannan ba, saboda shi yana ba da sakamako, ku kuma duk wa'ancan ba sa ba da sakamako. Sai ce au kin shiga addini? Ta ce na shiga man gashi ma ina karantawa. Ce to daga yau kar ki ƙara karanta shi a nan gidan. Ta ce haba Umar, gidan mahaifinka da gidan mahaifina ne, kana da ra'ayinka ina da na. Ce to ba a nan gidan ba, in kuma kina ganin zaki to ki karanta. Ya juya kawai sai ce tsaha, sai juyo kawo imare ta, ta faɗi ƙasa. Kan ki ƙara karanta, ta kuma isa ki kwaɗa mata mari, sai mijin ya fito daga ƙarƙashin gado. In kai ne sai ka daɗa suke can ciki. Wallahi shi fitowa yi. To ai addini zai wa aiki. Yana fitowa Umar ya ɗaga shi buga shi da ƙasa sai jini. Kar ki ƙara ta kuma karanta, ya dunkula hannu haka sai ya tsaya. Sai ce ke mu ga dai abun nan da kika nace masa. Sai ta ce ba zan baka ba dan baka da tsarki, wannan ko ba a ɗauka sai da tsarki. Duk da wannan fa abun me ya tsarki? Ta ce wanka za ka yi na janaba. Ce to ki ce kuna da wani tsare-tsare. Ta ce akwai tsare-tsare a addini, ba kawai a zuba ike ba. Wallahi a nan ya je ya ɗauki ruwa ya je wanka ya fito. Kawo mu gani. Ta ce akwai alwala. Ce to me kuma alwala? Ƙanwarsa ita koya ma wankan janaba a musulunci, ita koya masa alwala. Ta ajiye a gu ɗaya, ta ce kakka taɓa, ya abin da zan ta wanke nan ya wanke nan, sai da gama sai ta ɗauka sai ta bashi. Yana karantawa yana karanta yana karantawa har aka je wasu waje-waje a cikin tsaha. Da ya gama sai ce mata wallahi wannan ba tsarinsa ba ne. An Musa Abaja Alisa suka ce laɓewa yake yi a gida, ya ƙirƙiro ya ƙirƙiro ya ƙirƙiro ya zo ya tsara.
To ya zai faɗa na ji akwai Musa, akwai Fir'auna, akwai sandarsa, akwai waye, duk an yi maganganu, ya aka zai tsaro wannan? Shi kuma duk maka ba shi da wani malamin, bare mu ce malaminsa ne yake koya, ba shi da malamin shi. Wannan abun nasa gaskiya ne. Sai haka da mayafinsa zai share mata, ta ce a'a, wallahi da za a kashe ni karɓi addini, wallahi sai kafi ni amfanar da addinin Allah. Dan na san shigarka addinin musulunci buwaye addini ce. Ya riƙo mijin nata ice kai haƙuri, a Umar abin da ta faɗa wallahi haka ne, ka kashe mu kai addinin wallahi sai ka fi mu amfani a ciki. Sai ce to zan je gun shi annabin, zan karɓi addinin a hannunsa, kuma zan taimaka masa, kuma zan taya shi, kuma wallahi addinin sai ya kafu. Sai na Umar haka ya ɗau doki kawai sai ya nufi gidan. Yana yin gidan, sahabbai suka ce ya Rasulullah ga Umar nan da takobi tsirara. Sai ce to ya kuke ganin za a? Suka ce ya ma'aikin Allah, wuyan mu za ka hau ka taka kawo kan katanga, yana shigowa ka dira ka tafi, mu kuma za mu riƙe shi, in ya kashe mu ya kashe wasu tsirare, in ya kashe ka ya kashe addini gaba ɗaya, ba addini. Shine dogaran sahabbai. Sai ce a ku ƙyale. Suka ce a'a ya ma'aikin Allah ka taimaka mana kai haka. Ya ce a ku ƙyale shi. Umar ku izo ya ƙwanƙwasa ƙofa, wa ice Umar bin Khattab. Menene? Ice ku buɗe ƙofa. Isa takobi irin karta jikin ƙyauren. Annabi sai ce duk ku gafara ku da baya. Ya Rasulullahi kar ka jo. Ice a'a. Ice Umar matashi ne a Maka, Annabi Muhammadu matashi ne a Maka. Ice yana da ƙarfi, ni ma ina da ƙarfi, kuma ni annabi ne. Ƙarfin annabta ta fi ƙarfin wanda ba annabi ba. Wallahi ba abin da zai iya yi annabi, ƙarfin zuciya irin nasa, wallahi akwai sabon da suka suma. Yana jan ƙofa, yana buɗewa, Umar in shigo da doki, izar ya izo ijefar da dokin buɗe, sai tunkaro annabi ga takobi a zare. Annabi shi ma ya tunkare shi. Sahabbai sun haka ba su iya tarewa annabi ba, gashi kuma a cikinsu. Yana zuwa kusa da annabi, annabi dafa kirjinsa haka, sai ya saki takobinsa ƙasa. Annabi ya riƙe hannunsa ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullahi. Ya karɓa addinin musulunci sai na Umar a bakin manzan Allah. Sai ce ya ma'aikin Allah, kaji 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 abin da binta ta gaya min da abin da ake kaza da abin duk ya gaya masa duk abin da ya faru. Sai ce haka ne Umar, na ji daɗi, kuma dama addu'a ne na ce Allah tsakanin Umaraini, tsakanin Amr bin Sham da Umar bin Khattab, Allah ka bani ɗaya, to ya bani kai. Allah ka buwa yadda addinin musulunci da Umar, Allah ka cika addinin musulunci da Umar. Shi manzan Allah yake faɗa kenan. Ya musulunta da kwana uku sai ga sayyidina Hamza dan Abdul Muttalib shi ma ya karɓi addinin musulunci. Wa'annan biyun suka haɗu. Da aka zo za a yi wani abu na ibada na sallah, an shiga cikin gida, kiran sallar da ake a kutu ne, Allahu akbar, Allahu akbar, a hankali kuma bi za a yi kawai wannan kalmar bi ta isa sai a zo a yi sallah. Umar ga an sai ce ya makin Allah, wai addinin nan ba gaskiya ba ne ba ne. Ice gaskiya ne. Ce to ya za mu rinka kira a kutu a ɓoye, muna yan maka, suna yan maka, suna da gunki, muna da Allah, mu rinka jin tsoron su. Sai ce Umar, Ubangiji bai ce a fara yaƙi ba. Ice to wallahi yau a waje za a yi sallan nan. Hamza ya ce na amje ka can ka tsaya. Ita can ya tsaya. Ice ni ko ba tsaya nan, kai bila ya kiran sallas kuma ka ɗaga muryarka, in ka ki wallahi sai na dake ka da faɗin takobin nan. Annabi sai ya ce Umar kenan. To ai su dama ba wasa. Da ya zo ya rera irera irera, sai ga kafirai ta nan a guje suka taho. Sai da na Umar kawai sai ya tunkari sai ya ce ya me kaku a gunka muka zo mu taya ku. Ice to ɗayan biyu, ko aljanna ai ko wuta ko musulunci. Ma'ana duk wannan ijada ba wallahi sai na raba shi biyu, ko a shiga a karɓi la ilaha illallah. Dama haka ice shi, haka aka yi. Wannan irawar kai ice zai juya, wannan kuma ya ga cewa Umar fa da gaske ike yi, kawai sai ya karɓa. Mutane suka yi ta shigewa ana la ilaha illallah a baki, ran nasu babu, amma saboda Umar dole ta je zuciyar. Aka yi ta tafiya, sai a ƙarshe wani ce Ainihin gida ba a san zan karɓa addini ba, zuwa ne in taya ka ce to ni ta da za ka yi annabi na biyu kuma yanzu na bi shi. In kuma gidan za ka je ka tunda ban sani ba ai sa ji labari. Yana juya ko isari kafar dokinsa isara shi biyu. Annabi ya ce Umar, Allah bai ce ko an dake mu kan murama. Allah bai ba da umarni ba in an dake mu an zage mu, Allah bai ce mu ɗauki tsinke mu mai da martani ba. Ran da duk Allah ya ce mai to sai mayar. Umar, ka a sake kashe kowa. Ka gani an taka min wuya Umar, an shaƙe ni, amma Allah ya ce kar a yi magana. Yana sane da abin da aka yi min ko ba a raba ba. Amma ran da duk Allah ya ce a fito a yi to shi kenan kuma magana ta ƙare. Sai na Umar i karɓa addinin musulunci hannun annabi. Ka zama wanda za ka zauna da ‘yan uwanka lafiya mako. Yanzu na ce in ka ɗauki halayen annabi girma za ka yi. Najadu da ake cewa Najadu, mutanen Najadu, Abu Lahabin da Ummu Jamila ake ce mata Ummi Qabiha. Ita Ummu Jamila mata Abu Lahabin ce wannan Allah ya tsine mana ta bari daɗin nan. ‘Ya'yansu guda biyu, Utuba da Utaiba, suna auren ‘ya'yan Annabi Muhammadu kafin zuwan addinin musulunci, Ruqayya da Zainab. Annabi ya ɗauka ya bai ɗan ɗan uwansa da Abu Lahabin da anna Allah ya tsine masa da baban ma'aiki, babansu ɗaya, sai ya haɗa zumunci. Ƙur'ani ya zo wa anzir ashiratikal aqrabin, sai ya tara dangi ya ce to Allah ya ce dangi na in muku wa'azi in kiran ku. Abu Lahab ya ce to ai mu iyayenka ne, ka je ka ga ya Allah a iyayenka zai aiko.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.